Wai lafiya ka zo sai narka min kira kake ta yi? Lafiya a taye?
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Hajiya, ba lafiya ba, nan da kika ganni ba ƙalau ba, saboda duk lokacin da kika ga mun shigo irin wannan taho wannan, kin ga ke dai baki saba gani na da tsakar rana haka ba. Na farko za ki ga idan balas zan kawo da sanyin safiya nake zuwa, saboda me yanda idan aka ci farfesun safiya da ni ake karyawa. Tunda ku Allah ya sa kika ga yanzu da garjin rana na taho, to wannan wata magana ce ta musamman.
To ka ce ba lafiya ba, me ya faru?
Ai ban sani ba ko daga baccin safe kika taso duk da haka.
Kai ka ihun ka ne ma ya tashe ni.
Yanzu kin To Hajiya, ki yi haƙuri, amma dai yanzu in na faɗa kina ganewa.
Ina jin ka, fara bayani.
To saboda haka yanzu abin da yake faruwa, tsautsayi abin Allah ya kiyaye. Kama motar nan aka ce sai an biya tara.
A taya, wani irin kama mota kuma? Ce nake nan bai fi sati ba kace an kama motar nan an ba da tara. Na cire kuɗi na baka, kuma yanzu ma me ya faru, me matsalar ne?
To Hajiya, ni da ba ni nake kama motar nan ba, inda fa matsalar take, kin san yanzu jami'an tsaron nan a cikinsu akwai wani da ake kiransa Kofur Lalle. Shi ba shi da aiki sai kamu. Kuma mu in dai an ɗauko kaya dole ka bi hanya, saboda ba hanyar sama aka yi mana ba ballantana ba.
To a canja shi daga hanyar mana, dole ne sai an dinga tsaye da shi a inda zai riƙe mana kaya kullum a dinga cewa sai mun biya tara?
Ai ba mu ne mai canza shi ba, amma dai yanzu Hajiya, taron nan dai da aka ce a bayar, dole dai kin san ni ba zan iya cire taron nan a aljihuna na biya ba. Saboda haka yanzu dole dai ke za ki haƙura ki ba da taron nan dai a samu dai a yi belin motar nan domin ko kayan nan ba a kai ba.
Nawa ne kuɗin tarar? Da Allah ni kar ka ishe ni da magana kana tofan yawo. Nawa ne kuɗin tarar?
To ni dai abin da ya ce min cewa ya miliyan 5. Saboda yanzu maganar da ake yi a miliyan 5 ɗin nan ma idan an bashi har da kuɗin takalmi da waye wai duk sai an ƙara masa. Nace ni fa duk wannan abin ba ban sani ba, ni abin da na sani tuƙi.
A taye.
Saboda ko matar gida da take tuƙa tuwo ba ta fi ni sanin tuƙi ba.
Kuɗin taron ne ₦5 miliyan?
To haka dai ya ce min.
Wani ka kashe?
Aha, to ni dai na san ina cikin tafiya kaɗan sai na ji ana haka ana haka ana haka wai a tsaida mota. A lokacin ina tsayawa sai na ga ɗaya daga cikin jami'an nan ya leƙa ƙarƙashi ya ɗauko hularsa. Wai ka karya doka ka taka masa hula akan titi. Na ce subhanallahi, ni ban maganta ba. Ya ce oh, ka ma rufe ido. Na ce kaga ka yi haƙuri. Ana matsawa sai ya ce wai to don me yasa ma nake tafiya ni kaɗai a cikin mota? Na ce a'a, ba fa ni kaɗai ba ne ba, nan da ka gani mala'iku 70,000 ne a cikin motar nan muke tafiya da su, saboda da zan fito na yi addu'a.
Tsaya da Allah.
Ya ce ayo ka yi overload, ga kaya ga mala'iku. Na ce subhanallahi. Ƙarshe dai ya dinga rubutu yana turanci.
Kai da Allah a taye, saurara Allah kai da in ka fara zuba kamar 'ya'yan kanya.
To.
Shin wai in na fahimce ka, laifin ma da kai da yasa aka rubuta maka wannan tara, hula ka taka ta ma'aikaci. Hular ta lu'ulu'u ce ko ta gwal ce ko ta zabarjadi ce? Gara in sani da har za a ce kuɗin tara ₦5 miliyan. Hauka ake yi?
To Hajiya, ni dai takamaimai laifin nan fa ban san shi ba.
Ina takardar da aka rubuto maka kuɗin tarar?
Na farko Ah, Hajiya, ni da baki fa ya gaya min. Yana gaya min na ce a'a, ni nan da ka gane da ban gaya Hajiya, domin ko ni aka siyar babu tabbacin zan yi miliyan 5.
To hauka kenan ai. Ka taɓa ganin a rubuta wa mutum tara ba a kuma bashi takardar da aka rubuta mata tara ba sai izo kawai ya faɗa da baki?
To Hajiya, kin san dai ita gwamnati ba a ja da ita.
Kuɗi banza ne?
To.
Ajiye kuɗin yayi ne da nake ajiye su a gida?
To.
Ai sai a rubuta maka na ga zahiri a takarda, eh gashi ₦5 miliyan aka ci mota tara da kaya. Kaga sai in fi fahimta.
To Hajiya, ni dai yanzu ban san me zan ce ba, kasancewar dai tara dai ya riga ya faɗa ni kuma na zo. Saboda haka yanzu mota tana can shaƙe da kaya, su kansu masu kayan nan ba a kai musu ba. Kuma yanzu kin ga inda Allah ya taimaka ma ni yanzu kin ga wayata ta mutu ba caji. Ballantana ma masu kayan nan su kira, ni dai kawai ina hanya.
A taya, ka san wani abu ne?
A'a.
Ina ganin yanzu ka koma ko? Ka je ka ce za a biya miliyan 5 ɗin ba matsala.
Yawwa Hajiya, to shiga ki ɗauko.
Amma su baka a rubuce ka zo da shi, alabashi ku taho da motar nan. Ni na san tun kwanaki ma akwai wata 'yar magana da kake min batun kana son aure, to dama na ɗan fara maka tanadin kayan auren ne da wancan ɗan ƙaramin gidan da nace zan gyara zan saka.
Eh. Allahu akbar uwar marayu.
Kaga to kuma yanzu da magana tara ta zo, kaga to ban san ko kuɗin da nake so zan ma auren zan baka ba, amma dai duk ba zai gagara ba. Yanzu dai ka je ka zo da motar nan sai in baka kuɗin, sai ka je ka kai musu.
Alabashi kuma a cikin satin nan sai a san yadda za a yi maganar auren nan naka. Dan ina ganin aka maka auren wataƙila za ka fi gane kanka.
Eh to alhamdulillah Hajiya, amma duk da haka dai tunda Allah ya sa magana aure ta shigo zan ɗan nemi ragi.
Yawwa.
Zan nemi ragi.
Yawwa a tayi, ai na san duk ba zai gagara ba.
Zan nemi ragi. Eh wallahi zan nemi ragi. To amma dai abin da za a yi Hajiya, inda za a bani na kai musu zai fi.
Yawwa. Ina, ai ba a ɗaukar kuɗi tsirara a tayi. Yanzu in na ce zan baka kuɗi ka tafi da su haka, rayuwa ta gagara. Akwai masu wankin ido wanda kana tafa kan ka ƙarasa inda aka je sun gane me a cikin gana musu wanda aka riƙe kuɗi. Amma ka je ka zo da mota nan, in ka zo da mota sai a ɗauki kuɗin a sa a ciki, sai ka juya da kuɗin sai ka je ka ba su, sai ka wuce kuma ka sauke wa masu kaya kaya. Ai haka ya fi sauƙi, kaga wasu tura wa alaika.
Haka ne Hajiya.
Ai mana.
Amma wani zubin kin san su mu kin ga ba boko muka iya ba. In an tashi sai a ce wai za a tura kuɗi. Ni abin yana bani mamaki, to ta ina ake tura kuɗi?
A wannan kuma ai ni na san yadda ake, duk ba zai gagara ba, kar ka damu. Kawai kai dai yanzu ka je kawai.
Yanzu Hajiya ba ɗan ɗumame a ciki.
Abin da na baka umarni. Ai yanzu gaba ɗaya almajirai na tattara na ba dama da guntun ɗan abincin da aka ci da pepper soup ɗin ma da na ga ba da wuri za ka zo ba saboda ban tsammace ka yanzu ba. Duka almajirai sun fita da shi.
Eh wallahi.
Amma ba damuwa, zan shirya maka wani abu ma kafin ka je ka dawo. Kawai je ka janyo motar saboda a samu a sa kuɗin ka je ka juya ku warware da su.
Haka ne Hajiya, amma yanzu dai kamar ni na zo gidanki kuma na koma haka Hajiya, ai kaman.
Eh, yawwa, A taya kana ɓata lokaci, kafin ka zo na sa an yi already, ga zabi nan an riga an gama gyara su, kafin ka dawo an yi da bugen su. Ka je ka dawo mana.
Yanzu mu taho da shi.
Kawai ku taho da shi, ka tuko mota ku taho da shi, ka ce kuɗin cash ne a gida. In an zo sai a sa a mota a cikin sutura sai ku juya.
To shikenan. Hajiya, a huta lafiya.
Maza sai ka dawo.
Eh, sai kin gani.
Insha Allah.
Eh.